Raddi ne akan danganta ilimi ga wani Allah ba Allah ba, cewa Allah shine ke saman da kowa mahma ya kasance wajen ilimi ko sani. To nan ne muka kwana a darasin, kuma abin da za mu iya gani bayanin Ahlul kitabi ba su samu tantance adadin Ashabul Kahfi ba. Na biyu, Allah ya tantance adadin Ashabul Kahfi cewa su bakwai ne, karansu ne na takwas. Na uku, yana daga ladabi ga Allah da bawa zai yi in zai aikata ko zai faɗa game da abin da zai yi nan gaba ya ce insha Allah. Na huɗu, yana daga ladabi in ka manta insha Allahu ka faɗi insha Allahu ko bayan dogon lokaci. In kuma ka yi rantsuwa cewa za ka aikata, sannan ka gitta insha Allahu, idan kalamin ka bai datse ba to babu kafara. Na biyar, Ashabul Kahfi sun zauna shekara 309 a lissafin tafiyan farin wata. Wannan shine darasinmu na yau. Allah ta'ala ya amfanar da mu. Akwai tambaya ko ta'aliki ko ƙarin bayani ko mai du'a'i? Babu. To alhamdulillahi. Kafin, wa alaikum salam.
Makalla, wannan karatun yana da kyau a same ta a hutuba na juma'a juma'a da kuke yi don a yaɗa ta wanda suke da awon sun da akwai Allah ba.
To Allah ya ba mu iko.
A karatun ya yi.
Allah ya ba mu iko. Wanda dai suka yi rikodin, ba komai za ka iya faɗa ba ka maimaita. Wani gurin zuwa take yi, shi kanshi wanda ya faɗa ɗin in ka ce ya maimaita abin da ya faɗa zai wahala. Saboda haka duk lokacin da ake karatu rekodin yake da amfani. Za ka ga akalla an iya tuno wani abun wanda shi kanshi wanda ya faɗa zai je kawai dacewa ce da ya samu daga Allah ta'ala, ba wai iyawarsa ba, bare ya ce maka gobe zai maimaita, sai dai insha Allah na a tabbatar da karatun insha Allah. Na'am. Abinda za mu rufe da shi du'a'i ne, kuma kada mu manta da yanayin ƙasa, musamman abincin da ya faru a jihar Borno, wanda za ku ji kafafen yaɗa labarai na sada zumunci sun ɗumama matuƙa akan wannan al'amari. Kuma ya kamata dama a ce dukkan wani mai rai ya ji ya tausaya bisa abin da ya shafi wani yanki na al'umma, ko da kuwa ba musulmi ba ne, bare yankin da muke raye ne kuma al'ummar musulmi ne. Hadisi na misalin mumini da ɗan uwansa kamar jiki guda ne. Kun ga in yatsa ya samu matsala sai ka ga sauran gabbai sun hana ka bacci. Ido ne ke matsala amma kuma har ƙafa kake jin raɗaɗin, ko yatsan ƙafa ne ke da matsala amma sai ka ji ko ina. To Annabi Rahma ya ce misalin muminai yadda ya kamata su ji kenan, duk inda wani ya taɓu to su ma dukkansu sun taɓu. Sannan matsala abin da ya shafi hukuma, babu wani lokaci da ya fi wannan zama cancantar mutama ta addu'a, kuma duk inda ake da daman ba da shawara a ba da wacce za ta iya kawo mafita, kuma mu guji yaɗa jita-jita a kowane yanayi muka samu kanmu, mu nemi hanyar da za a samu kwanciyar hankali. Kada mu manta da duniya garin jarrabawa ne. Za ka ji wannan ana haya-haya, amma jarrabawa jiya sadda ta zo ba a ɗauka za a zo yau ba, ta shekaran jiya sadda ta zo ba a ɗauka za a kawo jiya ba. Haka duniya ta gada kuma haka take. Ba kuma ranar da za a ce wani gwani ya ƙware ya iya wanda zai iya hana ƙaddara afkuwa kuma waye. Sai dai duk abin da aka sani na shawara a faɗe shi lokacin da ya dace. Roƙonmu da fatanmu Allah ta'ala ya iya mana abin da ba mu iya ma kanmu, ya yafe mana kurakuranmu da ke afkar da koma menene a ko'ina ne. Allah kuma ya gafarta ma waɗanda suka rasa rayukansu a cikin irin waccan tashin tashina da makamanciyarta. Miyagun da ke nufin al'umma da sharri kuma Allah ya shiga tsakanin na ƙwarai da mugu. Allah ya kare na ƙwarai daga sharrin mugaye.
Allah kuma ya ba da ladar jarrabawa da aka samu kai a ciki. Allah ta'ala ya yafe ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya laifukansu, ya sanya aljanna ta zamanto matattaranmu gaba ɗaya. Allah kada ya maimaita mana ko makamancin irin wannan, inda kuma duk aka ji alamunsa to Allah ta'ala ya sa a samu kai ɗauki domin daƙila faruwar makamancin haka. Allah ya gafarta, ya yafe, ya kare mu da kariyarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya tsare mu a gidaddajinmu, ya tsare mu a cikin wuraren neman abincinmu, ya tsare mu a duk inda muke ciki da waje, ya yafe mana kurakuranmu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.